Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Karan Kunama wanda matar Abdul Mai Kosai ta wallafa. A ɓangaren Ahmad, shirye-shirye ya kankama sosai na bikin da ya sako a gabansa, ya mayar da hankali sosai, an kammala ginin da ya tayar. Har lefe ya fara haɗawa an kai gidan su Fatiya, wacce zai aura kenan. Akwati set uku ya yi mata, ita kuma Zahida ko oho. Duk da mom ta ce ya yi mata na faɗar kishiya ya bata domin haka ake yi, amma dai shi bai yi mata ba. A cewarsa tana da kaya, me za ta buƙata? Shi yanzu ma ba shi da kuɗi, amma a haka yake lalewa amarya Fatiya dukkan abin da ta yanka masa. Gefe guda Haulat na tatsarsa ita ma, don ta ce shagali sosai za su yi. Ita ma an kawo kuɗi, an tsayar da ranar aurenta shekara mai kamawa. Zahida kam ko a jikinta kallonsa kawai take yi. Rawar kai ne da yake mata, ta san zai gaji ya daina, to me zai ɗaga mata hankali? Yau ba zai je kasuwa ba, yana gida tun safe har dare, baya aikin komai sai chatin da waya. Kusan wayar ma da Fatiya ce, kuma yana yi ne ma kamar da gayya don ya kunsa wa Zahida. Ita kuwa ta jima tattara shi ta watsar da shi, domin ta yi wa kanta alƙawarin ba za ta ɗaura wa kanta damuwa ba. Ballantana ta illata abin da ke cikinta, don awon da ta je sati 2 da suka wuce, likitar ta gargaɗe ta sosai akan saka damuwa don jininta ya hau, kuma ba a son mai ciki da hawan jini. Ita kuwa me zai kai ta ta rasa ɗa ko ‘yar da take fata Allah ya mallaka mata? Dare aka ce mahutar bawa, cikin bacci yunwa ta motsa Zahida, sai ta miƙe ta nufo ƙofa don samawa cikinta abin da za ta ci. Bata yi girki ba, cincin ɗin da Huwaila ta yi ta aiko mata ta ci ta kora da lemo. Da Ahmad ya yi mata magana cewa ta yi bata girka ba saboda ba ta jin daɗin jikinta, sai kawai bai yi mata masifa ba, bata san kuma me yasa yayi hakan ba. Ta dai ga ya fita ya dawo da kwandon kayan abinci, ya zauna ya ci kayansa hankali kwance. Ita dai nata idanu ne kawai don bata tanka masa ba. Yana kwance kan doguwar kujera, kansa na dab da bakin ƙofar shiga bedroom. Chat yake yi hankalinsa kwance da wata fitsararriyar yarinya. Kamar an ce ta kalli inda yake, karab sai idanuwanta suka sauka akan screen ɗin wayarsa, suka yi mata mummunan gani domin video call yake yi da yarinyar haihuwar uwarta. Da hanzari ta rintse idanuwanta tana sakin salati, wanda ya fargar da Ahmad daga abin da ya shagalta yana aikatawa. Ya yi hanzarin katsewa yana miƙewa zaune. So yake yayi mata magana amma harshensa ya nannaɗe, wata kunyar ta ce ta kanainaye shi lokaci guda. Ita kuwa da ƙyar ta ɗaga ƙafafuwanta ta koma ɗaki. Ashe wannan mummunan ganin ne yasa ta fito, ji ta yi ma ta daina jin yunwar gaba ɗaya. Hawaye ne suka biyo kuncinta, me ta rage shi da shi da har zai aikata wannan laifin? Zina, wa iyazu billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda take maimaitawa kenan, wannan wace iriyar jarabawa ce haka? Abin nasa bai tsaya iyakan cizguna mata ba har sai ya hada da aikata wannan mummunan laifin. Shi kuwa wace iriyar rayuwa ya zaba wa kansa har haka da yake neman jefa kansa ga hallaka, yake neman kai kansa wuta? Ahmad kuwa ganin komawar ta ɗaki ya saka shi ƙarfafa kansa, ya miƙe tsaye ya mara mata baya. Ganinsa kawai ta yi tsaye a kanta, kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kanta, hawaye na ci gaba da sarnano mata. Durƙusawa ya yi a kan gwiwoyinsa, ya kai hannu zai riƙo ta, ai da sauri ta ja da baya tana faɗin, kar ka kuskura Ahmad, kar ka kuskura ka ce za ka taɓa ni da wannan ƙazamin hannun naka, zina fa kake aikatawa. Sai kuka ya ɓalle mata. Zina fa kika ce? Ni ban taɓa aikata zina ba, saboda ban taɓa haike ma wata mata ba bayan ke. Na san dai ina haɗuwa da mata muna abin da ba a rasa ba, ko mu haɗu a yanar gizo mu ɗan ɗebe wa kanmu kewa. Bacin wannan wallahi bana aikata komai, ban taɓa aikata zina ba, ki yarda da ni Zahida. Ahmad ya faɗa yana ɗan turowa gaba yanda za ta ji numfashinsa. Ai sai ta ware idanu ta watsa masa kallon mahaukaci. Tana sakin dariyar gefen baki. Cikin ƙunar rai da zuciya ta dube shi ta ce, a wajenka kake ganin ba zina kake aikatawa ba ko Ahmad? Amma ka sani a wajen Allah da duk wani mai hankalin da ya san addini zina ka aikata. Ita zina ai ana yin ta ne ta ɓangarori da dama, da hannu, da ido ko da ƙafa, kuma duk sunan su zina. Don ka ɗan yi abin da ba a rasa ba kamar yadda ka faɗa shine kake ganin kamar ba zina ba ce? To wallahi azim zina ce, domin kuwa tsiraicin wata fa kake kalla wata ba muharramar ka ba. Ka ji tsoron Allah, yara za ka haifa, na san ba za ka so a yi da su ba, ko babu yara kana da ƙanwa da ƴan uwa, akwai kuma uwa, duk ba za ka taɓa so a yi da su ba. Kuma ita zina bashi ce, idan kai da ‘yar wani za a yi da taka, haka nan ƙanwar wani ko uwar wani duk sai an yi da naka. Ba zan so na haifi yaro ko yarinya a lalata su ba sanadin mummunan aikin da ka aikata ba Ahmad. Shiru yayi, kalamanta na shigarsa, ya ma rasa me Zai sake cewa da ita, sai ya miƙe tsam ya fice ya bar mata ɗakin, yana jiyo sautin kukanta. A falo ya yada kai ya kwanta, bacci na fusgarsa, shi ma yana fusgo shi. So yake ya tattaro kalamanta ya ɗora su a mizanin da zai musu cikakkiyar fahimta. Ya ɗauka dole sai zina ka aikata ta a zahiri take amsa sunanta. Ya manta shaf cewa ko yaya ka aikata ta, sunan dai na nan. Sai yanzu ne da Zahida ta tunasar da shi, ta dawo da shi daga duniyar rashin tunani da hankalin da ya tafi. Ya manta cewa akwai irin wannan ranar da za ta zo masa, wato ranar tonon silili. Zahida kuwa kasa rantsawa ta yi a wannan daren da ya rage mata, sai ta ɗauro alwala ta shiga gabatar da sallah. Tana neman afuwa da rahamar Ubangiji. Gashi dai ba ita ta aikata zunubin ba, amma ji take yi kamar ita ce da zunubin gaba ɗaya. Hankalinta idan yayi dubu ya tashi, dan bata taɓa kawowa Ahmad zai aikata wannan ɗanyen aikin ba. A haka ta gudanar da sallarta, ta dinga jero addu'o'inta, ta kammala tana zubar da hawaye da tunaninnika barkatai. Akan dardumar ta silale barci mai nauyi awon gaba da ita. Ta makara ma wajen tashi, dan lokacin da ta farka ƙarfe 7 ce har da kusan mintuna 10. A hanzarce ta shiga banɗaki ta ɗauro alwala, ta gabatar da sallar asubahi wacce ta zame mata ƙara'i, ta sake jero addu'o'i masu tarin yawa wanda kusan rabinsa akan Ahmad ne. Sai abin da za ta haifa tana yi masa fata ya zo ya kuma gudanar da tsaftatacciyar rayuwa ba irin ta mahaifinsa ba. Duk da shi ma tana nema masa shiriya a wajen Allah, amma hakan bai saka ta fasa roƙon waccan addu'ar ba. Jin da ta yi kanta na sarawa ya bata damar kwanciya akan darduman, nan take kuwa bacci ya yi mata sallama. Ahmad kuwa yana jin duk wani motsinta, so yake ya sake tunkarar ta ya yi mata magana, amma abubuwa biyu ne suka dame shi. Na farko kunya da nauyinta, na biyu kuma baya son raini. Dan ya kudirce kama shin da ta yi ba wai yana nufin ta raina shi ba ne, ba ma zai taɓa bari hakan ta faru ba. Shi kuwa Nazir a ɓangaren sa sati 2 tsakanin maganarsa da Huwaila, kullum zai kira ta yayi mata barka da safiya, ta tashi lafiya, idan kuma bai kira ba zai tura mata sako mai tausasa zuciya. Hidima kuwa sai abin da ya karu akan wanda yake yi mata. Ya yarda ya amince da Huwaila ce zaɓinsa a karo na uku. Yana jin kwaɗaitar son aurenta na sake karuwa a zuciyarsa, don haka zai sake ɗaura ɗamara wajen farauto zuciyarta har ta amince masa ya kaddamar da nufinsa ko don ya cimma manufarsa. Yau ba da wuri zai fita kasuwa ba, sai ya shirya ya nufo gida. Tunda ya taho yake jin zuciyarsa na sake faɗaɗa, wata annashuwa na ratsa shi, ba kuma komai ne ya haifar masa da hakan ba illa son ya ga yayi tozali da fuskar Huwaila. Ya san ba ta da wani kyau na a zo a gani, don ba zai taɓa haɗa ta da Aila ko Zahida ba, amma kuma bai taɓa jin wani abu akan halittarta ba, ko a yaya take shi dai kawai ya ji ya gani zai aure ta. Ita ma Huwaila tun bayan da abubuwa suka wakana tsakaninta da ɗan uwan nata Nazir, sai ta asasa wa kanta tunani. Ko da yaushe cikin tunani take yi, anya ko yaya Nazir ya san me yake nufi da ita? Takan ji kamar ta daina amsa masa waya, amma sai ta ji ta kasa. Ta laluba, ta duba, ta kasa gano takamaiman dalilin da ke hana ta kin amsa wayarsa. Ta kuma lura tun abin da yake mata baya tasiri a kanta har ya fara tasiri, sai take jin wani abu a kansa na fasgarta, har ta kai ta kawo tana jiran kiransa ko jin shigowar sakonsa. Ta gama yarda zuciyarta ta faɗa tarkon son yayan nata, sai dai fargaba da tsoron kallon da yayarta Zahida za ta yi mata ya hana ta amsar abin da zuciyarta ke ɗora ta a kai. Tana haka ta jiyo muryarsa yana sallama a tsakar gidan, sai ta miƙe zaune da azama tana sauke numfashi haɗi da limshe idanuwanta. Zancensa take yi a zuciyarta, tana jin yadda kowanne sashe na jikinta ke ambaton sunansa. Sai ta miƙe a hankali ta janyo hijabinta ta saka ta fito, ba don komai ba sai don kawai ta ga fuskarsa, ta yi tozali da shi ko ta ji farin ciki. Shi ma Nazir tun da ya taho yake addu'a akan Allah ya sa tana gida. Ya san wukiyar ne ba ta da makaranta, amma ba ya da tabbacin tana nan tunda akwai uzurin da zai iya haddasa mata fita. Duk da dai ya san ba kasafai ta fiye fitar ba, sai dai ganinta yasa yana jin addu'arsa ce ta karɓu. Wani kallo ya jefa mata, kallon da ya saka zuciyarta bugawa, sai kuma shi ma ya ji wani tsigar jikinsa na tashi da irin kallon da ta mayar masa. Ɗauke kansa yayi yana gaisar da Inna da ta fito daga ɗakin Baba Malam. Bayan sun gaisa sai ya wuce kansa tsaye yana faɗa wa Inna bari ya shiga ya fito, akwai labari mai daɗi, wanda daidai da kallon da Huwaila ta yi masa sai ya kashe mata idanu yana limshe su kafin ya saka kai ya wuce wajen Baba Malam. Ita kuwa ji ta yi hanjin cikinta na neman kanan naɗewa, ba dai faɗa wa Inna zai yana son ta ba. To shi da ko sanar mata bai yi ba, kawai dai yana sharar hanya ne, kuma ita ai bata ce tana son sa ba. Tabɗijan, idan kuwa haka ne ai ta kaɗe har ganyenta. Ta shiga uku, ina za ta sanya kanta? Wani irin abu ne haka a gurin yaya Nazir? Ai da hanzari ta janyo wayarta ta cire lambobin sirrin da ke kai, ta danna kan lambar Nazir ta hau rubuta masa sako. Sai ta tabbatar saƙon ya isa, sannan ta sauke ajiyar zuciya tana hamdala. Nazir yana zaune gaban Baba Malam suna gaisawa, har yana tambayar sa kasuwa. Yace alhamdulillahi baba, abubuwa na ta ci gaba, A ci gaba da taya mu da addu'a. Addu'a kam ai kullun cikin ta muke yi, sai dai mu ƙara ƙaimi. Ubangiji ya ci gaba da dafa muku. Baba Malam ɗin ya faɗa yana daga kishin gide. Da Amin Nazir ya amsa daidai nan saƙon Huwaila ya shigo wayarsa. Da yake tana hannunsa sai ya buɗe saƙon yana karantawa. Dan girman Allah yaya, kar ka faɗa wa inna soyayya muke yi, wallahi kunyar ta nake ji please. Abinda ta turo masa kenan, bai san lokacin da wani murmushi ya sabace masa ba. Ya shiga yin kayansa kuwa. Baba Malam na ankare da shi, sai dai bai ce masa komai ba. Ya ma ɗauke kansa kamar bai san me Nazir ɗin yake yi ba. Baba zan wuce sai an jima, cewar Nazir yana miƙewa tsaye. Har ya sa kai zai fita, Baba Malam ya dakatar da shi ta hanyar faɗin, idan kun daidaita da ita wadda ke son ɗauke maka hankali a gabana sai ka yi magana a je a tambayo ko kar a zauna a ɓata wa yarinyar mutane lokaci. Bai san yana jin nauyi da kunyar Baba Malam ba sai da ya ji fitowar kalamansa. Wata kunya ce ta lallaɓe shi, ai da hanzari ya ja kafa ya fice yana shafa kansa. Babu kowa a tsakar gidan sai ya ƙara azamar ficewa, sai da ya tabbatar da ya isa ƙofar gida sannan ya ɗaga wayarsa ya kira layin Huwaila. Huwaila tana zaune akan kujera ta cure waje ɗaya kamar kayan wanki. Wata zufa ce ke tsatsafo mata a saman goshinta. Hango tashin hankalin da za ta shiga kawai take yi idan yaya Nazir ya fallasa wannan sirrin. Tana haka wayarta ta ɗauki ƙara. Ai bata ma tsaya duba wane ne ba, duk da tana tabbacin Nazir ne, kawai ta amsa ta kara a kunnenta. Ki kawo min abu mara nauyi ina shago, ya faɗa yana sauke wayar. Sai ita ma ta sauke tana mayar da numfashi kafin ta miƙe ta fito zuwa kicin. Nazir yana ɗakin Kamal wanda a da suke su biyu. Ya zauna kan kujera yana furzar da iskar bakinsa. Haka nan kawai idan ya tuno message ɗinta sai ya saki murmushi. Yana haka ya jiyo muryar ta na sallama. Ya yi mata izinin da ta shigo. Hannunta ɗauke da babban faranti ta ɗoro abin da ta kawo masa. Ta tsugunna tana ajiye farantin sai ta ga karab idanuwansu sun sarƙe da juna. Ai da sauri ta sunkuya, bai tanka mata ba. Jin shirin nasa ya saka ta faɗin gashi yaya. Abin da ya faɗa kenan yana danna wayarsa. Sai ta miƙe da zummar tafiya ya tsayar da ita da faɗin ina kuma zaki je? Ai ban sallame ki ba ko? Bata sake ɗaga ƙafarta ba ta tsaya, muryar ta na rawa ta ce dama zan je na ƙarasa wani aiki ne. To dawo, yau hirar soyayya za mu yi. Bakin ce soyayya muke yi ba? Inna lillahi, lallai yaya zai kashe ta. Da yaushe ta faɗi haka? Sai kuma ta yi saurin tattaro hijabinta ta rufe fuskarta. Sai yanzu ne ta hango wautar saƙon da ta tura masa. Shikenan ita kam ta gama yawo. Ya ce, faɗa min har adadin nawa kike so na haka ban sani ba. Nazir ya sake faɗa yana kallanta lokacin da ta koma ta zauna. Sai kawai ta cusa kanta cikin cinyoyinta, wata kunya na sake rufe ta. Wai me ke damun yaya Nazir ne? Dama haka yake? Huwaila ya kira ta da cikakken sunanta da babu sirkin tsokanar da yake yi mata. Bata iya ɗagowa ba har sai da ya sake kiranta sau biyu. Sannan ta ɗago a hankali ta dube shi. Wani kaifaffen abu ne ya tsarga a idanuwansa. Da hanzari ta janye nata idanuwan, shi kuma ya ci gaba da kafe ta da nasa idanuwan yana sakin lallausan murmushi. Wani abu yake ji na fuskarsa a kanta, amma ba zai iya tantance ko menene ba ne. Amma dai tabbas ya ji sauyi sosai. Kar mu ɓoye wa junanmu abin da muke ji game da kanmu. Huwaila, ban sani ba ko ina son ki ko ba na son ki, amma ina jin wani abu na fusgata a kanki wanda ba zan iya ɗauke idanuna a kanki ba. Kullum sai na yi addu'a na roƙi Allah idan ki alkhairi ce a gare ni, Allah ya tabbatar min da wannan alkhairin ya kuma sake kusanta ni da ke. Haka nake ji ina ƙara matsowa wajenki. Haka nake ji zuciyata na sake son kasantuwa da ke. Ba mu san me Allah ya shirya mana ba, amma ina ji a jikina ko ma menene alkhairi ne. Dan Allah Huwaila zaki aure ni? Ya ƙarasa kalaman nasa da tambaya. Sosai nauyi da kunyarsa suka sake danne ta, sai ta kama wasa da yatsun hannunta. Bata ɗago ba, haka zalika bata tanka masa ba. Zuciyarta ce ke da kansa kwara. Wani abu take ji na fuskarta. Allah shaidarta ne akan lamarinta da yaya Nazir. Ko da wasa, kai ko a mafarki bata taɓa tsammani wai ita za ta wayi gari da soyayyarsa a zuciyarta ba. Amma lokaci kankani sai gashi sansa ya gina a zuciyarta. Idan ta buɗe baki ta ce masa ba za ta aure shi ba, kamar ta ɗauki wuƙa ne ta daɓa wa kanta. Kina so na har zuciyarki? Ba wai dan ba za ki iya kallo na ki ce min ba kya so na ba. Kina so na da har zai saka ki aure ni? Waɗannan tambayoyin da ya sake watso mata su ne suka saka ta miƙewa ta yi azamar ficewa daga ɗakin. Yana kiranta amma tuni ta yi waje, sai da ta ganta a ɗakinta sannan ta shiga sauke numfashi tana gode wa Allah da ya kuɓutar da ita. Tana tsaka da haka ta ji wayarta ta ɗau ƙara, ta miƙe ta ɗauko, tana dubawa ta ga Nazir ne, sai kawai ta ɗaga. Nazir tana tafiya ya shiga shafa sumar kansa yana sakin wani ƙayataccen murmushi, sai ya zaro wayarsa ya shiga dannawa lambar ta kira. Kika tafi baki bani amsa ba ko? Kar ki sa zuciyata ta buga mana. Ina murna na samu yar shawalwala, ashe murna ta za ta koma ciki. A yanda yayi maganar muryarsa a narke sai ya saka tsigar jikinta tashi. Kai yaya.
Ta faɗa a shagwabe. Shagwabar ta saka Nazir jin wani iri a jikinsa shi ma. Huwaila za ta kashe shi irin wannan shagwaba haka? To amsa min, kina son tsohon mutumin nan? Tsoho, wane ne kuma tsoho? Huwaila ta tambaye shi da ‘yar dariyar bakinta. Ni mana, cap ɗijan, ai wallahi kai ba tsoho ba ne. Ta faɗa da iyakar gaskiyarta tana turo baki gaba kamar tana gabansa. To menene ya ce da ita? Handsome guy mana. Inye, kai zan kaɗi, ashe dai ban tsufa ba. Yanayin yadda ya yi maganar sai da ya saka ta tuntsire da dariya. Haka suka lalace suna waya har sai da Huwaila ta amsa wa Nazir tana son sa kafin suka yi sallama. Yana bata sallahun da rana ta yi masa girki, zai zo ya ci girkin a bar ƙaunarsa. Ita kuma bata ce masa a'a ba don ta ɗaukar wa kanta alƙawarin faranta masa, sannan kuma za ta kwato shi daga hannun waccan ballagazar matar tasa da bata san darajar miji ba, ballantana ta iya kulawa da shi. A ɓangaren Fatukan, tunda ta sa ƙafa ta bar gidan Bash take tafiya, sai da ta miƙa sosai sannan ta tari ɗan sahu, sai kuma da ya tsaya sai ta shiga tunanin to ina zai kai ta kuma, gida mana, zuciyarta ta raya mata. Sai kawai ta shiga tana sanar masa da sunan unguwar. Mai Napep kuwa ya ja, suna tafe hawaye na silalo mata. Zuciyarta na sake kuntata, wai ita Bash ke zargi da ɗaukar masa kayan abinci har ma ta kai gidansu. Wannan wani irin bala'i ne? To ita ko su suka kawo tsiya da wasali duniya, ta ɗauki kayan abincin gidan miji ta kai gidansu, matuƙar ba shi ne ya bata ya ce ta kai ba, ko kuma shi da kansa ya kai musu, abin da ko a mafarki bata ma taɓa kawowa za ta aikata ba, wai shi ne yau ake zarginta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta furta a hankali, kirjinta na mata zafi. A haka dai mai ɗan sahu ya tsaya a daidai bakin layin da ta sanar masa. Sai ta buɗe bakinta take ji yana sake yi mata nauyi, ta ce, taimaka ka shigar da ni ga gidan can. Ta ƙarasa da yi masa nuni da gidan. Hajiya, za fa ki ƙara min kuɗi gaskiya, ya faɗa yana wani kumburo baki dan bai so ya ƙarasa da ita ba. Mu je kawai. Sai ya fige mashin ɗin ya yi gaba yana jin siririn tsaki. Ita dai bata tanka masa ba. Burinta kawai ya ƙarasa da ita ta shige gida. Suna isa ta sauka ta zaro 2000 ta miƙa masa, bata ma tsaya karɓar wani canji ba ta shige. Shi kuma ya fege mashin ɗinsa ya bar wajen yana faɗin ai shi ma gaba ta kai shi. Da Suhaima ta ci karo a tsakar gida tana wanke-wanke, tana ji tana yi mata sannu da zuwa ta wuce bata amsa mata ba. Ɗakin Suhaima ta wuce wanda a da yake nasa a tare. Ɗan ƙaramin gadon da ke ɗakin ta yi hayewarta, sai lokacin ne kuma wani kuka mai tsima zuciya ya zo mata. Ta haurera kayanta har da shashsheƙa. Suhaima na ganin ta a haka ta tsame hannunta ta bi bayanta. Kan gadon ta ƙarasa tana tambayar ta lafiya, jinyar take rusa kuka, sai ta nemi gefenta ta zauna. Tana ɗora hannunta a saman bayanta tana ɗan bubbugawa. Kin shiru ya Fatu, dan Allah ki daina kukan nan, menene ya faru? Sakin ki yayi ko mutuwa yayi? Duk ta jero mata tambayoyin nan tana rarrashinta. Da ƙyar Fatu ta dakata da kukan da take yi tana shashsheƙa tare da sauke ajiyar zuciya. Idanuwanta sun kaɗa sun sauya launi saboda tsabar kukan da ta sha. Na gaji da auren Suhaima, na gaji, ba zan iya ba. Fatu ta farta tana zuƙar majina da ta taho mata saboda kuka. Sai Suhaima ta sake muskutawa tana kamo hannun Fatu ta ce, yaya Fatu, ban san me ya faru ba, ban san menene ya haɗa ki da gidan auren ki ba, amma shi aure ai ɗan haƙuri ne ko? Bai kamata ki tattaro ki taho gida ba saboda kun samu saɓani. Ba kya gudun tashin hankalin su baba? Dan Allah ki yi haƙuri ki koma ki ci gaba da addu'a, Allah zai kawo sauƙi. Wani kallon gafara can Fatu ta jefa wa Suhaima tana janye hannunta daga cikin nata ta ce, ashe Suhaima baki da hankali, dan an ce gidan aure ibada da zaman haƙuri sai aka ce a dinga zaluntar mutum yana shanyewa. Ba zan iya ba, ba zan jori wulakanci da tozarci ba Suhaima, wallahi na tsani gidan Bash, ke da ma shi kansa tunda bai cika cikakken namiji mai ra'ayin kansa ba. Yaya, Suhaima ta farta tana katse ta. Jin Fatin ta yi shiru sai ta ɗora da faɗin, kar ki ce haka yaya, na san kina da iliminki kuma kin san me gidan aure ke nufi, kuma ni ma ba wai ina nufin ki zauna a taka ki san rai ba ne, matsawar da cutarwa dole ne a bibiyi haƙƙinki, amma kuma dole sai kin haɗa da haƙuri sannan zaki ga kin cimma muradinki. A fusace Fatu ta ce, tozarta ni fa yayi Suhaima, ni ba shi ke zargi da satar kayansa ina kawo muku gida, wai ni Fatu to akan me zan saci kayansa? Sai kuka ya sake balle mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Suhaima ke furtawa tana dan bubbuga bayan Fatu. Ki haƙuri yaya Fatu, amma wallahi na san wannan shiri ne aka yi miki kuma an yi tasiri, amma bai kamata ke ki bayar da kafa ba. Yanzu da kika ɗauko kafafuwanki kika taho nan, ai wanda ya shirya miki ki ta murmura kika bar wa fagen cin nasara. Kamata yayi ki zauna ki yi nazari da tunanin matakin da zaki ɗauka, ki kuma yi ƙoƙarin fahimtar da Bash ɗin. Idan ya gaza ganewa Ki ƙyale shi, da sannu wata rana gaskiya za ta yi halinta. Amma kin ɗauko ƙafa kin taho, to me kenan? Ni a shawara ta ki tashi ki koma ki ci gaba da zama a gidan mijinki. Suhaima, na koma fa kike cewa, kin san kuwa me nake shaka a gidan Bash yanzu? Bata bata dama ba sai ta shiga faɗa mata dukkan wani sauyi da ya faru da ita a gidan Bash da yadda zaman suke tafiya a yanzu. Tsaki Suhaima ta ja sannan ta ce, wallahi yaya kin bayar da ni, kin shayar da ni mamaki. Yo wannan ai makircin kishiya ne duk dan ta raba ki da gidan aurenki, ke kuma sai kika bata dama. Yo to da kika taho aikin nuna mata tafi ƙarfinki, kamata yayi ki zauna ki goga da ita, ki nuna mata ke ma fa ba kan warlasa bace. Wai ina yaya Fatin da na sani ne ta baya, menene ya sauya ta da har take ƙoƙarin gaza ƙwatar 'yancinta? Come on, haba yaya, dan Allah ki koma ki nuna mata wasu matan masu suna suka tara a fagen makirci, kissa da kuma kisisina. Murmushi kalaman Suhaima suka sanya Fatu, tana tuna mata da rayuwarta ta baya, ta san ita ɗin ba daga nan ba, ba ta bari a zalunce ta, sai ta bi ta kwato haƙƙinta duk girman mutum kuma duk ƙanƙantarsa. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya saka su kawu suka ɗauko ta daga ƙauye, ba wai iya rashin iyaye kawai da ta yi ba ne, ita ce ya ɗaya tilo a wajen mahaifanta, tunda ta taso suke gatanta ta, wannan gatan bai saka ta zama sokuwa ba, don idan ka yi mata kankara to fa za ta yi maka na itace ne. Kawo ƙararta gidansu wannan abu ne da ba za a lissafa ba. Kai faɗa ko ba da ita ake yi ba, siyansa take yi, sai faɗan ya koma kanta. Ba ta da ƙarfi, amma kuma ba ta bari a ci ta da faɗa, sai ta san yadda ta yi ta kwaso ƙafafunka ta zube ka a ƙasa, sai ta haye kanka ta yi ta duka. Idan kuma ta kasa, to cizo da ya kushi fa za ka sha su kamar me. Ba iya faɗa ba, har a baki ba a kayar da ita. Wannan dalilin ne ya sa kawu tattaro ta ya dawo da ita gabansa. Karo na biyu kenan da ta sake sakin murmushi tana sauraron maganganun Suhaima da take sake kunna ta tana ɗora ta akan network. Tana jin son komawa gidan, amma kuma har ga Allah ba ta son komawa. Dan ji take yi ta tsani gidan sosai, ba kuma ta san dalili ba. Wai ba za ki tashi ki koma ba tun kafin anti ta dawo ta soma tambayar ba'asi? Allah ma ya taimake ki ba ta gidan. Suhaiman ta faɗa a lokacin da ta ga Fatu ta kwanta tana gyara kwanciyarta. Ni fa ba zan koma ba, na bar gidan Sahara ba da na tsane shi, ba na son sake yin tozali da shi. Me yasa? Duk a dalilin kishiyar? Suhaiman ta faɗa tana kallanta. Ban san dalili ba Suhaima, amma haka nan nake sake jin tsanar gidan gaba ɗaya wallahi. Suhaima za ta sake magana, Fatu ta ɗaga mata hannu da furta, ki je kawai ina so na yi bacci, kaina ciwo yake. Sai Suhaiman ta juya ta fita tana faɗin, yo ba dole ba irin wannan kuka haka, Allah dai ya kyauta. Rufe idanuwanta ta yi tana tariyo soyayyarta da Bash da rayuwarta da shi a gidansa da zamanta da Yasira tun farko da ma yanda take kiranta tun kafin auren da yanda ta shiga jikinta gaba ɗaya ta yi mata kwantan ɓauna har haka. Tana wannan tunane-tunanin ne bacci ya awon gaba da ita. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ya taɓa.